Waɗanda suka kashe kuɗi yanzu suka tara, ka duba fa lokacin da ake ci. Wasu gidaje a ce ko abinci ma ba za a yi ba saboda ba kuɗi, ga tsada, amma ta shafi wannan maulidi saboda wani buri ne a zuciya, wani aiki ne wanda makagin halitta ya shirya shi za a yi shi. Sai aka yi sa'a a cikin halitta sai iza waɗanda su za su yi wannan aiki. In ce waɗansu kuma ba za a ba su aiki. Aikin ko shi ne irin aikin ganin girman annabi da ya masa hidima. Aikin da yake da shi wa rafa'ana laka zikrak. Ko mutane ba su san Allah ya faɗa haka ba, ba su san Ubangiji ya ce rafa'ana laka zikraka, ni rabbul izzati na daga ambatanka ya annabi. To kuna ɗauka abin ya zarce ya wuce kenan, ba taɓa yi ba sai da can an yi kurin yanzu ya ƙare? Na ɗan mutane ba san manzo Allah ba, san shugaba ba, amma dai sannu sannu ana tafiya, sannu sannu ana tafiya. Za a zo wata girgiza da Allah zai yi, akwai wani mashhadinsa da zai bayyana, kowa zai gani ra'ayin aiki. Duk da yanzu wasu zantuka idan an zo a kan janabin annabi sai a ga mutane da yawa ba su gane, sai ka gama abun kamar zai kawai faɗa ake yi hakan nan, amma magana ce wacce take ma'abociyar rai. Shi sayyidi shugabanmu aikin Allah ne. Shehu Ibrahim ya faɗi wata kalma ina cewa waya ka fihi madha zatuhu wa sifatuhu. Muhammadu fi'ilul hamdi, Muhammadu fi'ilul hamdi min hamdi ahmadi, waya ka fihi madha zatuhu wa sifatuhu. Shehu ya ce da zatin annabi jikinsa kenan daga kansa zuwa ƙafarsa, wasu fatuhu da siffofinsa na ɗabi'o'insa da halayensa, ke waya kafihi madha sun ishe shi yabo. Kar ma ka ɗau wani alƙalamin ka ce za ka yi masa yabo, ka ƙyale shi, domin yabon da idonsa yake masa ya fi ƙarfin wanda za ka yi masa. Yabon da bakinsa yake mar ya fi ƙarfin wanda za ka yi masa. Yabon da kunnensa yake masa ya fi ƙarfin wanda za ka yi masa. Shi kansa zatin yabon da yake masa ba wani makhluki da zai masa zabo irin wani. Sai ka ce to ta yaya yanzu harshensa rabbul izzatu wal jalal, sarkin kibriya nan wanda ya ƙagi abin da ya fi ƙarfin tunanin ɗan adam, amma za ka je na cewa ma yantiqu anil hawa. Shi fa wannan masoyin nawa annabi Muhammad baya furci akan son zuciya, baya furci. Ka san ƙwayar furci? Mutum zai magana ba sai ya fara faɗi da me ɗan adam yake farawa zai magana. Ai idan ɗan adam zai fara magana, kaji ɗan uwa ce da harafi yake farawa, to ba da harafi ba ne. Ai da ƙwayar furuci ake farawa. Wani inji ne Allah ya halicce shi a cikin cikin ɗan adam yake. Ba a sa wa kowace halitta ba sai ɗan adam. Sai ba a sa wa saniya ba, don haka ba ta magana. Ba a sa wa doki ba, baya magana. Kai aka sa wa ita, daga ka kunno ta kana nufin za ka yi magana, to wannan iskar ƙararci in ta taho sai fa ta dinga faɗawa guraren da ake kera harafi. Sai ka jefa wannan ƙarar can saman maƙogwaronka ko ƙasa, sai ka faɗi ƙa ko ka. Sai ka jefa ta wajen ta taho, ba abin da zai tsare ta. Wannan ƙarar sai ta zo leɓanka, sai ka samu damar faɗa ba ko ma.
To Allah ya ce ita wannan ƙarar ta cikin manzon Allah sai ne masa izini yake fito da ita. Kafin ya zo harafi, kan ya zo kalmarsa, kan ya zo kalamu nasa. Isa zancen annabi zancen Allah ne. Shi Ubangiji bai bashi da komai ba sai nasa. Shi annabi na Allah ne, na Allah ne. Za ka ji dukkan kalmomin da Allah yake gaya masa kalmomi ne masu girman gaske. Wataran idan ya ce da mu laqad ja'akum rasulun min anfusikum, sai ka ji kamar shugaban namu ne a cikin mu yake. Ko? Ga fa wani babban annabi nan ya zo muku min anfusikum, daga jihar kanku. Mutum ne ga hina azizun alaihi ma anittum, duk sanda za ku sha wahala kuma baya so, tunda ina tare da ku mai tausaya muku. Bil mu'minina ra'ufur rahim, mai jin kai mai tausayi. Malam sai ka ɗauka iya magana kenan, sai ka ce eh to annabi Muhammadu Allah ya ce min anfusikum, daga jihar kanku ne, daga irinmu ne. Ko har ma ka je na cewa qul inna ma ana basharun mislukum, ni mutum ne irin. To sai ka ɗauka magana ta ƙare nan, to shi Muhammadu can kuma sai ka je na cewa rasulun minallahi, rasulun minallahi. Da fa cewa in rasulun min anfusikum, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, annabi ne amma daga jihar kanku ya zo. To kuma nan sai gashi yana rasulun minallahi, babban annabi ne amma fa daga Allah yake. To mukamansa na can daban suke, mukamansa na nan ma daban suke. Idan yana cuɗanye da mu ɗin nan sai ka ji wahala. In muna cikin wahala manzo Allah ina damuwa, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Amma can sai ka ji na can lam yakun allazina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina. Nan gurin da zai faɗi zuwan annabi sai aka zo wata siga daban da ma ba a santa. Ya ce duk wani kafiri daga cikin mazuwa littafi da mushrikai waɗanda suke kafirai ba sa bautar komai, Allah ya ce ba za su daina shirka ba, ba za su daina camfi ba, ba za su daina tsafi ba. Allah ya ce hatta ta'tiyahumul bayyina, sai bayyinatu ta zo. Kaji fa sunan annabi ne fa wannan bayyinatu, sai bayyinatu ta zo. To kamar me mutum Allah ya ce mutum ya tambayi Allah, ya Ubangiji me ce bayyinatu, me ce bayyinatu a gurinka? Ka ce in ta zo za a daina bautar, za a daina shirka, za a daina komai. Da Allah ya ce to wannan bayyinatun da ka ji na faɗa ba wani abu ne bayyinatu ba, rasulun minallahi, wani babban annabi ne amma daga gona yake. To in ya taho minallahi to kar ba za ka ji ana azizun alaihi ma'anitu, ba za ka ji ana, sai dai ana ya tulu suhufan mudahara. To waye sai ya san shi anan? Waye sai ya san shi anan? Mun sa ko mutane sun yarda ko ba su yarda ba, su kiyaye daraja annabi. Duk kai kana da awa kai malami ne, to ka je duk mas'alolin da za a yi ta bugawa na furu, a yi ta bugawa da kai, ka ce ma duk baka yadda ba, kai ka kawo naka. Amma aka zo nan to ba hankali.